A kiyama gida biyu ne. Duk lokacin da aka leƙa ba a ganka a aljanna ba, to tabbat kana wuta. Babu guri na uku. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Hatta in tozon la'arafi da ake gaya maka, daga baya za a sa su gida aljanna, za su shiga gida aljanna. Amma in dai ba a ganka a wuta ba, to tabbat kana aljanna. In kuma ba a ganka a aljanna ba, to tabbat kana wuta. Allah ta'ala ikiyaye. Dan shi yasa wato innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna, sai yake wa ma'wahu nar, wanda aka haramta masa aljanna makomansa wuta ne. Wa ma lidh-dhalimin min ansar, wa'anda suka zalunci kawunansu da yi wa Allah ta'ala shirka kuma suka mutu akan shirka, to wa'annan mutane babu wanda ya isa ya taimake su idan Allah ya zartar da hukunci cewa a kai su wuta, babu wani wajibicin lamari da zai zo ya sa katangan ƙarfe tsakaninsu da wuta. Allah ta'ala ya kiyaye. Kuma annabawa guda 18 aka zana, sai aka ce wala washraku la habita anhum ma kanu ya'maluna. Cikin wannan annabawa akwai Annabi Ibrahim, akwai Musa, akwai Isa, akwai Nuhu, akwai Zakariya, akwai Yahya, akwai duka wa'annan annabawa. Annabi 25 sunan su ya zo a cikin Alkur'ani. Cikin 25 din aka ware annabawa 18 aka jeranta su a guri ɗaya. Duk manya-manyan annabawan nan da kake ji akwai sunansu, banda manzon Allah, shi manzon Allah nashi na daban aka yi masa. Amma su wa'annan annabawan gaba ɗaya aka ce walau ashraku, da fa za su wa Allah shirka, la habita anhum ma kanu ya'maluna. Allah zai rusa musu annabtansu, Allah zai rusa musu ayyukansu gaba ɗaya. Wato kuma malaman aqida sun yi ittifaki duk abin da Allah ta'ala ya ce maka zai ruguza maka aiki, to wannan abin kafirci ne. An gane ko? In dai har Allah ya hakaito cewa za a rushewa mutum aiki, Allah ba zai rushewa mutum aiki ba matuƙar yana kan musulunci. Allah ta'ala ya kiyaye. Manzo Allah shi nashi daban ne, aka ce wato qul afa ghayra Allah ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun wa laqad uhiya ilayka.
قل أفغير الله